Dilwara mai begen fada ne.
Ya sayyadil wara mai begen fada ne.
Ya sayyadil wara mai begen fada ne. Sunanka na saka ya Allah wutiri, yarjan da na yaban su fahimta dugari. Ka raba ni tuntuɓan harshe kar in bari, shaida ni fasihun fadar begenka ne.
Da Abubakar ambatu na labbaika ne.
Ya sayyadil wara mai begen fada ne.
Ya rabu ƙaranin ka salatin shugaba Mahamudu annabin da baka yi kamar sa ba. Ni fa da kun ga menene bai bani ba, shi yasa a duk diri ni ma ban bar shi ba.
Nai sallama ga ƙasaitar rabu jarumi, a duka ƙauna annabi kai ne jarumi. In yanke maganar annabi ne ilimi, shi ne a faritin ilimin ba a yoshi ba.
Ya sayyadil wara mai begen fada ne.
Idan na ji har duwatsu ma na gaida kai, bishiyu idan ka zauna dusai su kai su da kai. Idan na ji har a daji kura ta san da kai, sha tambari zubin ƙudura ɗa shugaba.
Farko in ce salamu alaika ya Mustapha, in ƙara tabbatar maka girma Manistafa. Da raira baitukan girma na wallafa, ishe kai kaɗai ne na biyun ka ba ayo ba.
Ya sayyadil wara mai begen fada ne.
Takunkumin ma'aika ladabin mala'iku, mai tausa al'umma ya ce na san da ku. Ku kyala zantukan masu cewa ya faku, ina ya je ina ya tike kai mu ƙara duba.
Farko in ce salamu alaika ainil uyu, ya san cikar kalamai sannan kaɗa hannu. Ya tausayin mukamai mai tabbatar da kun, kyautar rabbana wacce bai baka ba.
Ya sayyadil wara mai begen fada ne.
Mai kwalliya da siffar Allah saman isa, zuwanka sai katangar kisra ta durkusa. Gumakunan cikin ka ba za na fallasa, sun yarda kai ma'aiki ba wanda bai gani ba.
Rikici na hajjalal aswad kai ka kau da shi, manzo ka sa mayafin ka kace su zo da shi. Da sun ka zo wajen bigirar sai ka mai da shi, ranar da kai hukuncin ba wanda bai na'am ba.
Ya sayyadil wara mai begen fada ne.
Lallai cikar mukamai su tike ga shugaba, inda ya gifta kyawu ne yake zuba. Kallo shiga shi nan har cancan da can gaba, wallahi annabin nan ba mu san irinsa ba.
Fadar yabon ma'aiki san bai mutu ba, kowa ya so ma'aiki san bai faɗi ba. Raini da annabi na ba zai raba mu ba, kowa ya kama annabu ba zai bar shi ba.
Ya sayyadil wara mai begen fada ne.
Sirrin gani da kallo hasken tafakkuri, kowa ya barka annabi ku kira shi yayi bari. Giyar sanka annabi na sha ta nayi mari, ku kira ni na yi kwanci kuma ban faɗi ba.
Ga wanda rabu ko yaushe ke kula da shi, ku taho mu lallaba mu shigo duk mu gaida shi. Ya akraman nasu ma'aikin da bai fushi, komai girman wautar mu ba zai gani ba.
Ya sayyadil wara mai begen fada ne.
Kai na jihar mahaukaciya ce ta ce ya zo, a cikin sahabu annabi ya tashi sai ya zo. Ya ce da ita mai yasa kika ce na zo, ta kalli annabi ya Allah na tuba.
Ta ce dalili don in maka dariya, Manzo ya kalli baiwar Allah ya sunkuya, ya ce da ita in har kin gama dariya, sai kin sanar da ni in wuce ɗa bai fushi ba.
Ya sayyadil wara mai begen fada ne.
An bar shi har tsawon kwana 3 a tsaye, alƙawari suka yi da wani sai ya zagaye. Bayan kwanaki 3 sai gashi ya tsaye a gaban Rasulu, amma shi bai yi fishi ba.
Manzo ya ce dalilin haka ka sanar da ni, ka bar na tsawon kwana 3 ka gani. Ya ce da ɗaha alkawarin naka na gani, da na yi musun hakan amma yanzu na yi tuba.
Ya sayyadil wara mai begen fada ne.
An kulla sharruka kan manzo shafi'ana, sun manta Rabbu Allah na nan a ko'ina. Wa hasbukallahu da kansa ya zayyana, ni ne nake tsare annabu ba waninku ba.
Allahu kai yake kallo ba waninka ba, badan da kai ba Allah ba zai kula mu ba. Tafkin waninka annabu ba za na sha shi ba, daɗin da ba naka ba ba zan shige shi ba.
Ya sayyadil wara mai begen fada ne.
Wai ya ka auna annabi ne ƙara yunkula, kuma ya ka auna ƙaunar ‘ya'yan mubajjala. Motsin Rasulu ko kuka ce ma da walwala, shurafa usu yake kallo ba waninsu ba.
Mai bisalan ma'aiki ɗan labai ka ne, basiru ɗan gidan fadar begenka ne. Ramlati ‘yar gidan Hafizu mamanmu ne, fadar yaban kashi ya saka ban mu karkace ba.
Ya sayyadil wara mai begen fada ne.
Ya Rabbu kai salati adadin mala'iku, adadin cikar kaɗaitar Mahamudu Sadiku, adadin zuwansa har komawa ya tsarkaku, ya wuce ƙasansa ba a bisa can samansa ba.
Ya sayyidil wara mai begen fada ne.
Ya sayyadil wara.